Barkanmu da warhaka jama'a, sunana Zainab Mustapha Abdullahi. Tare da mu.
Sunana Abdullahi Jawad Zubairu.
To, Malam Abdullahi, barka da zuwa, ina fata an ƙaraso lafiya.
Alhamdulillah.
Shin za mu iya sanin takaitaccen tarihinka?
Okay. To, da farko dai na yi primary school ɗina a Kaduna. Daga nan na shiga Katsina na yi secondary school. From Katsina kuma sai na dawo Jos, na yi University of Jos. I studied geography and planning, my first degree. Second degree ɗina kuma sai na architecture. Then I furthered more, sai na yi masters.
Ok, so ku kuna harkar 'yan gine-gine kenan.
Yes.
So tambayar da zan maka shi ne akan tsakanin da ginin da da yanzu, wanne kuka gani kamar ya fi? Duk da dai yanzu za ka ga gini ana modernizing, a ta sa abubuwa haka. Yanzu dai kamar wasu gida za ka ga ana cewa wai kamar sama an yi su 3D da sauransu. To, da da yanzu ya kake ganin ginin?
Okay. Ginin da suna da advantage ɗaya. Advantage ɗaya na sani, ban sani ba ko sun fi haka, amma ni yanzu presently advantage ɗaya na sani. Ginin da ana yin shi da laka. Kuma mun gaje shi ne wurin kakanninmu. But muka neglecting, aka koma modernized gini, ana bin turawa, ana ɗaukan plans ɗin turawa. Su suna da aesthetics ne, suna da kyau. But yanzu presently an fara komawa ana using wannan lakan. It's just that ya kamata a using the same laka a canza design ɗin shi. Don lakan nan bulletproof ne. Mutane da yawa ba su sani ba, bulletproof ne, kuma yana in lokacin sanyi ne za ka ji ɗan, lokacin zafi za ka ji ɗan sanyi-sanyi, ko ba AC za ka ji kamar ɗaki is cool. But muka neglecting, aka koma using block, ana so a modernizing gini, a yi waye da waye. But presently akwai ƙasashen da suka koma using wannan lakan yanzu, suna modernizing ɗin shi, though an baking ɗin shi. Ba kamar da ba ne da za a sa shi a rana kawai ya sha rana sai a fara using, kuma ba proper planning a ɗan yi design. So inda za a iya dawo da wannan the same lakan nan da ake using da, a sa shi a proper planning, kuma a yi design ɗin, kuma a samu team inda za su yi structure ɗin, it will be better. But gidajen yanzu da na da compared to kyau ba the same thing ba ne da proper planning. It's just that an neglecting wannan ingredient ɗin that is very important, shine wannan lakan da cement.
Haka ne. To, yanzu za ka ga yawanci gidaje suna yawan rushewa. Sai ka ga akwai, za ka ga yanzu akwai wani gida for over 100 years babu abin da ya sami gidan. Amma sai ka ga yanzu an yi gida shekara 2, 3, sai ka ga gida ya fara rushewa, kuma ka ga POP ya faɗo da wani abu. Me kake tunani yake janyo haka?
Okay, there are a lot of reasons. A lot of reasons. Kaga na ɗaya, akwai natural reason da yake sa gida yake rushewa. That's number one. Mutum zai bar guri flat land sai je ce shi yana son gidan shi kusa da kwata, kusa da ruwa, yana so ya ga view wani kan dutse. So in baka samu wannan foundation ɗin nan mai kyau ba, kuma kai ka samu wani location, kai ka ce dole sai location ɗin nan, to zai affecting gidanka. Gidan da kuma ba sa ɗaukan wannan rigiman su je su ce a gefen ruwa ne, a kusa da wani rafi ko kan dutse. Za su nemi flat land ne mai ɗan kauri, mai ƙarfi, su yi normal ginin su. Kuma kaga, like for example, yanzu in aka yi ginin da, daga in kika shiga ɗakin mutane za ki ga kamar daga kujera ɗaya sai ɗan gado sai ɗan TV, ba kaya masu nauyi, kuma ba mutane da yawa za su ta yawo a ciki. Da an ci abincin safe da sai a shiga a je a yi noma, a dawo a zo a kwanta. Amma gidajen yanzu gashi sun kai shi gefen ruwa, gefen rafi, suna neman wani view, ko kuma wani ya ce ma shi yana so ya gina gidan shi daga nan ya ringa kallon wani saman dutse. Sannan kuma a cikin ginin wasu za su sa swimming pool, su sa waye, su ɗauki wani gado ma wanda mutane 10 ne za su ɗaga shi su hau sama da shi. All those things suna causing wannan nauyin, kuma static ne, kuma gini Ba a so a ringa ajiye masa nauyi da yawa, tattara abubuwa. Kuma ki ga wasu yaran sun kai su 10, a ta guje-guje kan staircase, all these things. So in baka samu proper foundation ba, you face all those kind of problems. Kuma yanzu wasu suna za su yi modern gida mai kyau, but sai su karɓi plan ɗin kawai daga gurin architects. Ba su je su ɗauki team ba, builder, civil engineer, architect and site supervisor, babu su. Kawai sai su samu wani kawai wanda ya daɗe yana yi a fili. Shi kuma da ya ga plan ɗin cewa wannan ai mai sauƙi ne, da na yi haka na haka, an cire ma ɗaki biyu, an yi benen, an ɗaura sama, shikenan. To babu wannan calculation na reinforcement ɗin rodin da zai ɗauki nauyin kayan da zaka kawo cikin gidan ko yanayin mutanen. To nan ake samun wannan failure ɗin. So in ka je kawai kai ka cutting cost, ce bari in canceling wannan four mutanen da za su supervising gidan. Four mutane ne: architect, builder, civil engineer and site supervisor. Ce bari in cutting ɗinsu off kawai, in je in ba wani labor wanda ya daɗe. To zai save ma kuɗi, but in future kuma za ka zo ka lose wannan kuɗin, saboda demolition and rearrangement is more expensive than ka biya wannan professional ɗin su ma aiki. So that's the problem da ake facing a Nigeria ko Africa in general.
Haka ne. Ni da ina yawan tunani in ce sai ka ga wanda bai kai ya kawo ba, ka gan shi a site yana harkan gine-gine da dai sauransu, masu harkar leburanci da ɗaukan bulo ina sai ga da kansu kamar suke haɗa gidan. To sai nake tunani kenan shi karatun naku ba lallai sai mutum ya shiga aji ba kenan zai iya, in dai kana da wannan basiran. So zaka yanzu ana gini da ƙyar ka samu kamar wanda ya karatu ko guda ɗaya haka a cikinsu. Yawancin leburori za ka ga su suke abun su, su fitar da plan ɗin gida da sauransu. To shi karatun naku yana zuwa da basira ne, ba sai mutum ya shiga class ba, ko kuma dole sai mutum ya shiga aji?
Ok. Dama wannan tambayar da kika yi yana yawan faruwa ne a arewa, ko kuma in ce general a Africa ma mostly. But ƙasashen waje da yawa, you cannot handle project na gini in baka shiga wannan class ɗin ba. Saboda me? Ana so ne ka iya communicating da mutane, ka iya foreseeing future. Me ne zai iya faruwa a gidan nan? Ba zai yi ba ka ce za ka yi gini kawai saboda kai ne da matanka kawai, sai yin tunani a ku biyu ne kawai, bari a yi ginin kawai a ci gaba da haka. Ni as a professional, abin da aka koya mana class shine me ne zai iya faruwa gobe. Za ka iya cewa za ka mai da shi industry, ka sa injina, ka sa mashina su ta vibration. So zan foresee wannan abubuwan. So from there zan gane cewa a'a, gara ma standard gini, kowa ya zo ya handle professionalism din shi. Civil engineer zai zo ya auna rodin da za a sa in case of future kaza, ko kuma earthquake, ko kuma fire incidents. Duk za a foresee wannan, sai a planning ɗin shi, a nuna irin exit da entrance. Amma mutanen da ba su je class ba, in daura block ne za su daura block, za sun iya jera block kuwa, za su jera ma block, su cire ma ƙofa, su yi gaba. But in aka samu fire incidents, me escape route, ta ina ya kamata a sa fire extinguisher? Kin ga duk wannan abubuwan, they are very important. Duk abubuwan da ake koya mana kenan, management in general, yadda za ka managing team din, yadda za ka managing structure din, yadda za ka cire aesthetics din. In kuma proper planning is better than aesthetic din, sai a cancel aesthetic din. Kamar abin da nake nufi da wannan shine, wani gurin in leburori ne kawai za su ce ai design din ake so, za a iya cire shi. In kuma mu professional za mu ga design din, is it better than, ko kuma importance na ginin, na tsayuwar gini, is it better than design din? Design din ba zai tsaya ba, sai a cancel din shi, sai a neglecting design din, sai kai abin da ya kamata. All these things, they don't do it. In ka ba su plan, wasu sukan duba plan sai su yi aiki. In ka ba su plan, they can interpret it, su ma ginin. Wasu kuma za su ce ma ba dai cire ɗaki ba ne kawai, da an yi haka an yi haka kawai, sai ka zo ka ga ɗakin ya yi bend. In kuma ka kawo kamar misali all those POP da kike magana, ke ga an hanging POP gashi da nauyi. Yanzu na zuwa su professional zai iya kallon POP, ce design ɗin ya yawa, a rage shi. Shi kuma wani ce ina son curve, ina son nan zan sa chandelier, zan yi waye. In ce to Ka making provision a sama a cikin roofing ɗin da ya kama POP. Kawai zai ce a in muka ɗan buga concrete nail kawai zai zauna, sai su buga concrete nail a ɗaɗɗaura design. In kuma babu wannan, zan ce maka a rage design ɗin. Just get something simple. This is where our karatu comes in.
Haka ne. Kaga da yawa mutane ba su san haka ba. Kamar in northern part of Nigeria, sai ka ga ana gini kusa da kusa. Wani full house ɗin ma za ka ga a wani gidan bai fi falon wani gida ba. Amma sai ka gan shi an yi complete house a ciki da ɗaki da kitchen da toilet da falo. Kuma sai ka ga wani ban ɗakin shi ma ɗan ƙarami. Amma kaga a kudancin Nigeria, kamar su suna spacing ɗin gidajensu compared to yadda muke yi a nan. So za ka gaya mana wani challenges da kuke samu both in northern part of Nigeria da kuma western part haka ta ɓangaren gini?
Ok. Wannan magana da kika yi, abin da ke kawo shi a north shine akwai poor life or standard of living. Kuma kowa inda ya tashi nan yake so ya zauna, baya so ya koma wani gefe ya siya babban fili ya wannan. Kuma sometimes finance, ba ka da kuɗi. Fili ɗaya da babanka ya baku kuma ku kai ku biyar, sai a rarraba shi gida huɗu. Ce kai ma ga gefen, kai ma ga gefen ka. Kawai sai ka tashi ginin ka, shikenan ka fara rayuwa. Kuma gwamnatinmu, they are weak at that aspect. Saboda suna ganin kamar mutanen su ne, ba za a zo a ce a'a, wannan gurin akwai abin da ake cewa low density area, akwai abin da ake cewa high density area, akwai abin da ake cewa medium density area. To ta guraren kudu nan da kike gani, they apply all these things. Su sukan zo da master plan su ce a nan gurin low density area ne, gidajen filayen za su yi manya-manya. Abin da ake nufi kenan. Density din shine yawan population na su zauna gurin, ba a son crowd da yawa. In kuma medium za a ci a to filin za a iya ɗan rage shi. In kuma low density, high density area ne, za a yanka muku daidai. Kuma filin da ake yanka a can a high density area shine normal a nan a medium. Saboda ana duba a nan akwai population, kuma an bar gefen gari ana so a yi noma da sauran abubuwan, gwamnatin sun manta da mu, ko kuma akwai wani body da ya kamata su ringa seeing wannan urban planning ɗin. To su they don't care, they don't even work. Shi yasa zaki ga wani ya gini kan bola, wani ya gini shi ya zo ya shiga ƙofar gidan wani, ba wanda ya damu da shi. A ca ko ka je ka kai ƙara ma, za a yi ta ma dariya, ce wannan daga ina ya zo, ba haka wancan ya yi ba. In ka zo ka ɗan faka motar ka a ƙofar gida ka ƙarasa da ƙafa. So these are the challenges. Babu body ɗin nan, they don't do their job. In kuma ka inviting ɗinsu su zo wannan gurin, an ɗan canza asalin original use ɗin land ɗin, sai su ce ma to ka ɗan ba mu wani abu na mai ko na wani. In kuma baka bayar ba, they will not do it. So abin da ake facing kenan. Amma a can side ɗin da ka fara tono ma, mutanen unguwa za su zo ma. Wannan ba zan ce is good ba, but sometimes it is good. Saboda su za su gani, ah, wani ka shiga kwata, wani wannan abun ina plan ɗinka, ko kuma mu ne 'yan gari mu ga me za ka gina mana a gurin nan, kar ka kawo mana abin da bai kamata ba. Za su duba, su ma sukan ɗan karɓo wani abu a masu gari, ka ba su su duba su gani su yi gaba abinsu. In kuma kana yin abin da bai kamata ba, kana tunanin ko kai wani babba ne, kuma ka zo kana musu abin da bai kamata ba, in suka zo suka duba ɗin nan, za su je su report ɗinka, wannan body ɗin za su zo. So that is why a can wuraren ana yin abin da ya kamata mostly. Amma su ma suna da slum wanda kowa zai yi anyhow ɗin shi, amma suna controlling ɗin shi ne, za a rage yawan shi, sannan kuma sukan ɗan kai shi bayan gari irin wayanda ba a damu da su ba, ko kuma a ce unguwan talakawa. So that's the challenges.
To Malam Abdullahi, mun gode sosai da amsa gayyatar mu. Muna kuma fatan next time idan muka kira ka za ka zo.
Ni ma na gode, thank you very much.